Hafsatu, Hafsatu, baiwar Allah. Hafsatu, baiwar Allah. Hafsatu, ki haƙuri wa lamari na duniya. Komai yayi sannani ina da tambaya. Akwai ranar ƙarshen sa za ta bibiya. Daina damuwa, Allah Rabbi ya sani. Hafsatu, Hafsatu. Hafsatu, Hafsatu, baiwar Allah. Hafsatu, baiwar Allah. Hafsatu, ki haƙuri na duniya. Komai yayi sannani ina da tambaya. Akwai ranar ƙarshen sa za ta bibiya. Daina damuwa, Allah Rabbi ya sani. Hafsatu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, mama, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannu da zuwa.
Sannu, sannu kin ji? Sannu da ƙoƙari ya albarka. To, sannu da ƙoƙari. Sannu dai, Allah ya miki albarka. Sannu da ƙoƙari ana ta wanki. Ya jikin nasa?
Sarki na kwana.
Lafiya lau, ina gajiya. Sannu kin ji? To, ana ɗaure masa. Sannu da ƙoƙari kin ji? Allah ya miki albarka. Ya jikin nasa?
Jiki dai gashi nan da sauƙi za a ce.
To, wannan shine jiya tafi yau, yau tafi jiya. Allah dai ƙara lafiya. Sannu da ƙoƙari da kulawar da kike masa yan nan. Allah ya miki albarka sannu. Ya jikin naka? Kina tashi da kan nasa ko sai kin tasar da shi?
Mama dai ga dai jiki dai har yanzu sai dai kawai dai a ce sauƙi. Na ga mama.
Sannu. Ya mai jikin?
To mama, jiki dai da sauƙi za a ce.
To Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya baki lada.
Ga dai ciwo mama, kullum jiya yau.
To.
Abin yana damina mama, kamar za a samu sauƙi sai kuma abu dai ya ƙara taɓarɓarewa. Ni dai wannan abu yana damina.
Sannu yan nan, na gode, na gode da irin kulawa da kike bashi. Kin ji, na gode, na gode. Na gode, Allah ya miki albarka. Idan kin gaji kina yin wani abu, ki tura kirawo nan zo in taimaka miki mi tare. Na gode da irin kulawar da kike masa, kin ji, Allah ya miki albarka.
Haba mama, ai dole in mai hidima mama, tunda mijina ne. Nauyinsa ai yana kaina mama, ba zan taɓa gajiyawa da shi ba. Ba zan taɓa gajiyawa da ku ba.
Na gode. Na gode da irin kulawar da kike bashi. Na gode, na gode yan nan, Allah ya miki albarka.
Dan Allah mama kar ki yi kuka.
Allah ya miki albarka, Allah ya bashi lafiya. Allah ya miki albarka kin ji, Allah ya baki mai miki. Allah ya bashi lafiya.
Mama da Allah ki bar wannan.
Na gode miki kin ji.
Ni ma sai ki sa zuciyata ta karya.
Na gode. Na gode. Na gode da irin kulawar da kike bashi.
Ba komai mama.
Na gode.
Mama da Allah ki bari.
Na gode kin ji.
Dan Allah ki bari.
Allah ya miki albarka. Na gode da irin kulawar da kike bashi. Allah ya baki lada.
Amin.
Allah ya baki lada. Na gode.
Addu'a ki kawai yake buƙata mama. Ki ci gaba da yi masa addu'a.
Allah ya bashi lafiya. To, to, Allah ya bashi lafiya. Allah ya baki ladan jinya. Allah ya bada ladan jinya kin ji.
Ta bibiya. Daina damuwa, Allah Rabbi ya sani.
Sannu yaya.
Yawwa, Hafsa.
Yaya ina yini?
Lafiya Hafsa.
Na gaji.
Alhamdulillah.
Yaya daman zuwa ne ɗan taimakon da ka saba yi min don Allah yaya ka taimaka saboda gidan babu komai.
To, shikenan. Ba zai gagara ba. Amma ya mai jikin?
Da sauƙi.
To masha Allah ba matsala. Ga wannan dai to.
Yaya na gode.
To, an gode, Allah saka da alheri, Allah ya maka albarka kai ma.
Kin ji ko? Amin amin. Ki kasance mai haƙuri da juriya. Duk wani abun da ya farko akwai ƙarshensa. Kin fahimta ko? Mu dai kawai fatanmu da ni da Umma kullum addu'ar da muke miki. Kawai Allah ya miki albarka sannan kuma ki zauna a gidan mijinki lafiya. Dan Allah Hafsa kar mijinki da wani abu.
Ya mai jikin?
Umma da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa. Allah ya ƙara miki haƙuri, kin ji 'yan nan?
Sannan kuma duk wani abu da ya zama na ɗawainiya ne, na wani problem naki, ki zo directly ki sanar da mu, insha Allah ba zai gagara ba.
Yaya, na gode.
Allah ya miki albarka. Allah ya saka.
Umma, ni zan koma saboda na bar shi shi kaɗai a gidan.
To shi kenan 'yan nan. Kin ji? Ki gaida gida. Allah ya ƙara miki haƙuri. To shi kenan. To ki gaida gida.
Hafsatu, Hafsatu, baiwar Allah, Hafsatu.
To, kin mata bayanin duk abin da yake faruwa?
Malam, na gaya mata, ka san halin Aisha, taurin kai gare ta.
Aisha, ba komai ba ne yasa muka zaɓa miki Usman. Ba komai ba ne, saboda mun ga yana da hankali kuma abin da ake so cancanta. Usman ya cancanta da a bashi mace wadda muke ganin ita ma ta gari ce. Don haka muka zaɓa maki shi. Ina ganin ya kamata ki yi haƙuri. Ba za mu zaɓa maki abin da zai cutar da ke ba, a tunanina. To amma ku na san wani lokacin abin da yake ɗaukar ku daban, inda kuma muke duba muku za ku je ku zauna a mutunce daban. Sai daga baya in zaɓin ku muka yarda da shi, sai kuma abin ya zo ya dame ki, ya daman, ya damu mahaifiyarki. Saboda haka shi yasa nake son mu haɗa ku aure tare da shi.
A'a Abba, gaskiya ni ba na son shi wallahi Allah.
Aisha, kar ki manta cewa tun kina 'yan mitsitsiya, malam sanda zai aure ni ya ce da ni da ke duk mu taho zai riƙe ki a matsayin 'yarsa. Kar ki manta cewa malam ba shi ya haife ki ba. Kar ki manta cewa malam shi ya baki ci, sha, sutura, hidimar rashin lafiyanki, hidimar makarantanki, har kika kai munzilin yanzu aure da har malam zai nemi ya haɗa ki da ɗan ɗan uwansa ki ce masa ba haka ba. To wallahi baki isa ba. Wallahi ki amince ko in ɗaga miki nono.
Gaskiya ne wannan. Saboda wallahi Aisha kin bani mamaki a yanda muka tirsasa ki akan harkar da za ki zauna da al'umma lafiya, muka karantar da ki, muka tarbiyyantar da ki. Yau idan a gaban wa'yansu ne wannan, mu ina tunanin za mu iya jin kunya daga ni har mahaifiyarki. To gwanda da Allah isa cikin gida ne, za mu yi ta da mu da ke da mahaifiyarki. In kin ba mu kunya shikenan, idan baki ba mu kunya ba shikenan. Saboda haka bari in miki magana ta ƙarshe. Wannan umarni ne, dole dole sai an bi wannan umarnin, domin mun tattauna da ni da mahaifiyarki tun kafin ki zo. Kwana 2 muna zaunawa domin mu fahimci me kika sa a gaba. Amma mun gama da ita. Ke ba mu yi magana da ke ba?
Mun yi. Aisha, kar ki manta cewa sai kwanan kika san cewa malam ba shi ya haife ki ba. Kar ki manta Dini mai kifi. Dini mai kifi shine mahaifinki. Bai san cinki ba, bai san shanki ba, bai san ma Allah ya ruwanki ba. Sai shi malam da ya ɗauko ki, ya sa ki cikin rana ya kawo ki inuwa, ke za ki zo ki ce ki nemi ki kwance mai zani a kasuwa. To mu gaskiyar lamari mun riga mun yanke shawara da malam. Domin malam shine yanzu ubanki, mun riga mun yanke shawara, dole kuma ki bi umarninmu. Dole ki bi umarninmu.